Akwai mutanen da a rayuwarsu abin da ya kai su matakin da ya kai su, amanar da suka taɓa riƙewa ne sai ta zama musu tsani da sanadiyar arziki. Mu tuno da kissar Abdullahi bin mahaifin Abdullahi bin Mubarak. Al-Mubarak ɗin kenan. Mubarak yana gadi a gonar mai gidan shi. Wata rana sai mai gidan ya shigo gona tare da abokanansa, sai ce, "Ya Mubarak, i'tina bi rummanatin hulwa. Ya Mubarak, je ka kawo mana rumman amma masu zaki." Shi kuma Mubarak sai ya je tattaro ya kawo. Yana zuwa sai mai gidan ya ɗauki ɗaya ya ji, sai ya ji da tsami. Sai ya ɗan ɗauki ɗaya ya ce, "Kai Mubarak, ya zan ce maka ka kawo mun nunannu masu zaƙi, sai kuma ka kawo masu tsami? Kai yanzu baka san, baka iya gane abin da yake da zaƙi da abin da." Ya ce, "To ban san su ba, ya za in san mai zaƙi da tsami?" Sai ya kalle shi ya ce, "Me kake nufi?" Sai ya ce, "To baka bani izinin in ɗanɗana ba, ya za a yi in san mai zaƙi da?" Sai ya ƙyale shi, sai ya tambayi sauran abokanan aikinsa, ya ce, Me Mubarak yake faɗa ne?" Suka ce, "Wallahi lam yadhuq rummanatan qat, bai taɓa, ban taɓa ganin shi ya tsinki rumman ya ɗanɗana ba, ko wanda ya faɗo a ƙasa." Da gaske? Da gaske. Sai ya ƙara kiran shi ya ce, "Me yasa ka ƙi ɗanɗana rumman duk da kana mun aiki a cikin gonan nan?" Ya ce, "Baka bani izini ba, ba nawa ba ne." Sai mai gidan shi ya ce, "Ya Mubarak, ina da wata ‘ya, ina neman shawararka. Kaga yanzu tunda ya zama amintacce a dukiya, ya zama amintacce a ƙwaƙwalwa. Za mu zo nan gaba mu ji wani cycle da yake haɗa wasu abubuwan ban mamaki na ƙwaƙwalwa da imani duka wanda suke da alaƙa da amana, insha Allah. Sai ya ce, "Ka bani shawara a kanta." Sai ya ce, "To in zan baka shawara, bari in baka shawara da abin da na sani. Ni dai abin da na sani, Yahudawa in sun tashi aurar da 'ya'yansu, suna aurarwa ne lilmali, sun san darajar tsaba. Haka ba Yahude yana aurarwa ne saboda tsaba idan ya ga mai neman 'yar shi yana da ita a hannunsa. Kaga ashe wanda yake aurar da 'yansa saboda kawai dukiya, akwai ɗan wata kamanceceniya da shi da mutana, amma ban faɗi ko suwaye. Sai ce wan nasara yatazawwajun ko yuzawwijuna lil jamal. Su kuma nasara, kiristoci, in sun tashi za su aurar da 'yarsu, suna duba alwasama ne, waye ɗan saurayi mai ɗan fasali mai ɗan kaza, sai su aurar ma abin nan 'yarsu da shi gare shi. Ya ce wal arab yuzawwijuna lil hasab. Su kuma larabawa idan suka tashi za su aurar, suna waiwaya su duba waye ɗan dangi, waye kafaɗarsa ta cika, za a iya hawa kan kafaɗansa saboda ɗan dangi. Sai ya ce wa ahlu taqwa yuzawwijuna littaqwa. Ya ce masu tsoron Allah su kuma suna kallon waye wanda a zahiri ta abin da ya ta bayyana gare su cewa yana da tsoron Allah, yana da kyawawan ɗabi'u. Wa ahsibuka min ahli taqwa fazawwij littaqwa. Ya ce ina kyauta zaton kai mai tsoron Allah ne, ka nemi mai tsoron Allah ka bashi yarka. Yanzu mai faɗan wannan ka ɗauka za ka fahimci cewa yana nufin shi ne? Ai saboda mai tsoron Allah ba zai ce yana da shi ba, ko ba haka ba? Amma akwai mai tsoron Allah guda ɗaya wanda in ya ce yana tsoron Allah da gaske ne, haka ne, kuma ya faɗa ɗin, kuma ya yi ba wata matsala. Waye? Eh, Yusuf. Yusuf? Wani Yusuf ɗin a ciki? Annabi Muhammad sallallahu. Kai tsaye kenan. Na kawo ƙaidi ne.
Na faɗi na ce duk mai tsoron Allah ba zai faɗi yana tsoron Allah ya tabbatar ba. To ai wannan maganar magana ce sakakkiya, amma tana da ƙaidi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mai gona ya kalli Mubarak, sai yake cewa: "Wa hal yujadu sahibu taqwan ghayru?" Yanzu akwai wani dama mai tsoron Allah ni da na gani? To in ba kai ba ne, kai ne zaka auri 'yata. Yanzu me yasa ya samu wannan amaryar? Amana, amana, amana. Kuma idan albarkar amana ta kutso cikin rayuwarka, za ta taɓa komai naka, har 'ya'yanka sai sun ci gajiyar wannan. Shi yasa wasu ya ci malaman tafsiri a ayoyin Suratul Kahfi, wa kana abuhuma saliha, cewa ba mahaifinsu mutumin kirki ne, suka ce daga cikin kirkinsa shine idan an bashi amana yana kiyayewa. Shi yasa shi ma da ya aje musu wata amana, sai Allah ya aiko da Khadir da Musa su zo su gyara wannan amana su kiyaye. Aljaza'u min jinsi al'amal, hal jaza'u al-ihsan illa al-ihsan.